Kwamishinoni, masu ba gwamna shawara da sauran hukumomi, Sheikh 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 da dukkan 'yan kwamiti, musamman manyan malamai irin su Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, abokan arziki da suka haɗa haƙuri, da kuma 'yan jarida maza da mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahaddata Alƙur'ani wanda sun shiga musabaka a ƙananan hukumomi da kuma wannan jiha da kuma ba wai ga su yaran ko iyayensu ko 'yan uwansu ba, ga al'ummar jihar Kano, al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na taya su murna na wannan baiwa da Allah ya musu da kuma wannan nasara da suka samu. Muna taya iyayensu da 'yan uwansu da aminansu murna. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa albarka kan wannan abu da suka yi. Allah ya ƙara musu tsawon rai mai albarka domin mu ci gaba da amfana a kan irin wannan tarwa da suka ɗauko. Kuma suna can sun tafi ƙasar Saudiyya, mun biya musu karatu a jami'a ta addinin Musulunci na shekarun da suka wuce. Muna so mu yi godiya ga mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Kashim Shettima GCON, da kuma uwar gidansa saboda gudunmawar da suka bayar a lokacin da aka je rufe wannan musabaka a jihar Borno. Wanda labari ya isa da mu cewa mataimakin shugaban ƙasa ya ba wannan yarinya mota a matsayin gwarzuwa wacce ta zo na ɗaya a wannan musabaka. Wannan mota an gaya mun an kawo ta, insha Allah za mu je mu shiga mu gani mu sa albarka. Kuma ba mu sani ba Hafsat ko ta iya tuƙa mota ko sai nan gaba insha Allah. Haka kuma muna da labarin ita uwar gidan shi mataimakin shugaban ƙasa, ita ma ta ba da gudunmawa na miliyan 5. Wannan abu ne na alfahari gare mu. Kullum muna faɗa, jihar nan dai ita ce tilo, ba mu da wata jiha da ta Kano. Kuma kowa ya sani irin suna da jihar Kano ta yi a kan harka ta addinin Musulunci. In za ka yi maganar malamai, shaƙiƙan malamai, to duk faɗin Afirka za ka saka Kano a cikin waɗannan. In ka yi magana a duniya, za ka samu malamai. Bayin Allah na gari suna nan, kuma mun fara ganin wannan jika ta, mu ma za mu ba da dukkan gudunmawa da ya kamata mu bayar. A wannan gaɓa, saboda la'asar ta yi, za mu je ƙasar. To sai dai ina ganin ba ca na yi ba, amma ina ganin kamar Hafsat tana da buƙatar ko mahaifiya ko wacce za ta fi ɗa cikakkiyar ƴa domin ta samu albarkar wannan. Haka kuma duk abin da muka ba su biya ba, amma akwai Hafsat Yakubu Idris. Hafsat, Hafsat, a'a, sunan mai albarka ne ƙwarai da gaske. Ina gani ma dai in ba mu da Hafsat za mu sa Hafsat, ko a jikokin insha Allah za mu sa suna na Hafsat. Akwai Umar Tasiu wanda shi ma ya zo position na biyu, ita ma ta zo na uku. Muna taya ku murna.
Muna sa muku albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Ajewar ta fi albarka sosai. Insha Allah za mu yi wannan. Sannan dai ta Hafsat Muhammad Sani, muna so mu ɗau nauyin ta ita ma kamar yadda muka yi wa su Buhari da matarsa, in Allah ya sa an sama mata makaranta ko a ƙasar Misira ne ko a ƙasar Saudiyya ne, gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki nauyinta ta tura ta ta je ta yi karatu, Allah ya yarda. Dukan waɗanda fulotai domin ku samu kuma ku kuma muna fata kamar yadda shugabanni suka yi magana, musamman shugaba Sheshe, ba in Allah ya yarda a ce Kano ce ta mamaye dukkan wata musabaka a wannan ƙasa da duniyan ma baki ɗaya. Da wannan nake amfani da wannan dama na ƙara gode wa dukkan malaman da suka taya wannan al'amari ya faru murna, kuma su ma muna gaya musu cewa mun yi musu tanadi mai kyau, insha Allahu za su ji daga wajen shugabanni na irin abin da za mu yi musu. Akwai baiwar Allah da na samu labari shekarunta 40 tana hidima wajen musabaka. Duk inda ake ɗiban 'yan jihar Kano a je a faɗin Najeriya, da ita ake zuwa. Shekara 40 ba ta taɓa gazawa ba. Kuma ta zo nan mun gaisa cikin farin ciki da annashuwa. Malama Hauwa Hussaini, muna gode miki ƙwarai da gaske, kuma muna yi miki fatan alheri. Muna fata za ki ci gaba da wannan hidimta ma addinin Musulunci da kike yi. Kuma on this note, ke ma na baki kujerar aikin hajji kina da yadda za ki. Muna gode miki ƙwarai da gaske. Kuma za mu zauna da su wanda aka yi kwamitin ko wani ko wata da ba su ji sunansu ba kuma sun ba da gudunmawa. Insha Allahu za mu zauna da su, za mu yi shawara ko wane ne za mu ga abin da za mu yi mishi mu saka masa gwargwadon iyaka. Muna miƙa godiyarmu ga mai martaba sarki ta hannun ɗan Amo saboda hidimta ma addinin Musulunci da majalisar masarautar Kano take yi da tallafawa al'ummar musulmi, musamman talakawa masu buƙata. Muna so a sanar da mai martaba da kuma dukkan mambobi na majalisar zartarwa insha Allahu za mu yi aiki tare na kare 'yanci da mutuncin al'ummar jihar Kano. A ƙarshe, Shehi ya yi mana addu'a bisa abubuwa da suka faru a jiya, wanda yake ba shi da nasaba da abin da muke yi a yau. Amma dai tun da an ɗan faɗa, ina so na sanar da ku cewa duk abin da za mu yi, duk abin da muke yi, muna yi ne saboda kare 'yanci da mutuncin Kano da al'ummar jihar Kano. Ba mu da wani fata. Fatanmu shi ne Kano ta zauna lafiya. Fatanmu shi ne tattalin arzikin al'ummar jihar Kano ya inganta. Fatanmu shi ne martabarmu da darajarmu Wacce aka san mu da ita shekaru aru ta dawo ma al'ummar jihar Kano. Fatanmu shi ne mu samu shugabanni. Yau duk Kano ina nanata taɓarɓarewar tarbiyya, taɓarɓarewar wato tsaro, ‘ya'yanmu da jikoki mun sake sun shiga ta'addanci, sun shiga harkar sara da suka, kuma an kasa samun yadda za a yi a daƙile wannan. 'Yan siyasa an shigo da hanya na ɗaukan 'ya'yan mutane a ba su ƙwaya, a ba su makamai su je su yi ta'addanci saboda kawai buƙatar kai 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 kanka. Yau duk Kano babu wani dattijo ko a sarauta ko a malanta ko a siyasa ko a kasuwanci da za a ce in ya fito ya tashi kamar da waɗannan bayin Allah dattijai suka tashi suka yi magana suka ce al'ummar jihar Kano ku yi za su yi, ko kuma al'ummar jihar Kano wannan abu ba shi da kyau kar ku yi, kuma su yi. Babu, in kuma akwai a gaya. To kullum tambayar da nake, haka ake so mu zauna? Haka ake so? Yau yaro matashi saboda lalacewar tarbiyya ya shiga gida ya kashe ‘yar uwar ubansa, ya kashe ‘ya'yanta saboda rashin imani, kuma da ubansa aka ce da ita matar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Har Kano ta kai wannan matsayi? Ko mu zauna mu zuba ido? Har yau an kai matsayi da uba zai je hukuma ta gwamnati ta tsaro ya ce don Allah da Annabi ku zo ku je ku shiga gidana ku kama ɗana ku tafi da shi ku kulle shi shekara da shekaru. Ban san ganinsa, amma da Allah ina roƙon kar ku gaya masa ni ne na zo na faɗa. Uba mahaifi da uwa da suka durƙusa suka haife ka. Allah Allah suke yi a kulle ka shekara da shekaru. Wani ba uban fata yake yi, addu'a yake, Allah ka sa an kulle wannan yaro kar ya fito har mu koma gare ka. Ai la haula wala quwwata. Shin haka muke so mu zauna? Harkar tsaro ta taɓarɓare. Harkar tattalin arziki ta taɓarɓare. Yara suna ta yawo bila adadin a gari, ba wanda ya isa ya musu magana. Kuma duk yawancin wannan yaran da ake ta'addanci ake wane ne, duka in kuka duba, in kuka ji, ni kullum ina da security. Na fi kowa tashin hankali a jihar Kano a kan matsayin harka ta daba da rashin ko kuma taɓarɓarewar tsaro. Kullum sai report ya zo kan tebur. Hatsarin shi ne duka duka yawancinsu, many of them, ƙasa da shekaru 20, wanda ya kamata suna makaranta, ya kamata suna islamiyoyi kamar wannan jikokin namu, ya kamata suna kasuwanni da kantunansu suna sana'o'i, ya kamata suna cikin waɗanda muke ta ɗiba muna turawa ƙasashen waje, muna gyara musu rayuwa, suna karatu digiri na ɗaya, digiri na biyu, suna dawowa suna ba da gudunmawa. Ya kamata a ce suna cikin yara da suke cikin asibitocinmu, suna lura da marasa lafiya, suna lura da mata masu juna biyu, suna lura da yara ƙanana. Amma su ne masu zuwa su kashe waɗannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi wa kanmu ƙiyamul.
A ja da gwamnatin tarayya, saboda dole kana buƙatar ta. Yau duk abin da ake tun da kuka zaɓe mu, al'ummar jihar Kano, mun gode Allah, kun san muna aiki tukuru, ba sai mun faɗa. Amma ta ya muke samu? Kowa tambayar da yake, ta ya gwamna yake samu? Na haɗiye yunwa, na yadda toshe hanyoyin sata. Na yadda duk azzalumi, in dai azzalumi ne a gwamnati, ya tafi mu kore shi, mu kawo mutanen kirki. Ta ina mutane ɓata gari za su so gwamna? Ai dole duk abin da za su ɓata mishi suna, su ɓata gwamnatinsa za su. To duk wannan abin da muke yi da 'yan kuɗaɗen shigowa ne da muke, saboda toshe wannan hanyoyin da muka yi na sata. Abin da muke samu wanda dokar ƙasa ta ba mu dama shi muke ƙarawa, amma shi a salary muke tafiya. Kuna gani sai ɗaukar mutane muke, sai ƙarawa muke, kuma permanent aiki na dindindin. Kuna gani yadda muke tura su. Saboda haka dole ne duk wani abin da muke yi, tunda ba mu da gwamnati a tsakiya can, mu muke wa kanmu. Abubuwa na alheri na ci gaba suna ta wucewa muna ji muna kallo. Kano mu ne muke da mutane masu albarka fiye da miliyan 21, ko ma sun kai da miliyan 22. Kano mu ne tsakiyar kasuwanci, mu ne tsakiyar ilimi kamar yadda muka. Amma muna ji muna kallo ana ta yiwa jihohi, albarkacin ƙasa na ta wuce mu, na ta wuce mu, saboda mu ba cikin wannan tsarin. Shin da mu zauna a wannan yanayi, al'ummar jihar Kano su ci gaba da wahala da samun bala'i, Allah ya kiyaye, da kuma mu sadaukar da kanmu mu shiga a yi da mu, arziki ya dawo, tarbiyya ta dawo, mutunci ya dawo wa al'ummar jihar Kano. Shin me kuka zaɓa? Shin yanzu jam'iyya ake ko mutum? To ai in ku haka ne, dole mu yi wa kanmu kiyama saboda ku al'ummar jihar Kano. Mu haɗa kai da kowa da kowa a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Arziki ya dinga shigo mana. Yanzu kun ji irin arzikin abubuwan da gwamnatin tarayya za ta shigo da shi Kano. Wallahi tallahi sai kun zuba ruwa a ƙasa, kun sha kun yi. Ko a yanzu akwai jirgin ƙasa mai yawo cikin gari. Yanzu an yadda za an kawo mana saboda wannan abu tiriliyan 1, naira tiriliyan 1, biliyan sau dubu ko? Yanzu za a zo Kano a sa mana harshashi, za a yi mana shi. Yanzu duk wasu tituna da suka haɗa jihohinmu da wani ne da na wani, yanzu a dawo za a yi su. Abubuwa da yawa ba wai a son zuciyar siyasa ba ne, a'a, a me ka kawo wa mutanenka. Kuma muna gode Allah, mun yi abin da ya kamata, kuma za mu ci gaba da riƙe mutuncinku da dukkan abin da ya kamata. Kullum wanda ya shigo gwamnati kujera ya sani da yawa sun zo sun hau wannan kujera. Da ba Ganduje ne yake zama a nan, ko ba mai girma Kwankwaso ke zama, ko ba Malam Ibrahim Shekarau, ko ba waye ya fara zama wannan gurin? Ai Audu Bako ne ya gina.
Yana ina Audu Bako? Duk gidan nan shi ya gina, shi ya fara zama. Yana ina? Ina Wasi? Ina Obuka Data? Wane? Ina Kwantagora? General Idris Gwamna yana nan ba lafiya, shi Allah ya ba shi ba a tsoron. Jiya Ganduje ne ni ne kuma yana ce min shugaban jam'iyya, jagora na jam'iyya. Yau gwamnan da ya rasa kujera a 2019 ya bar wa Allah, ya ce Allah kai kai ɗauko kuma kai kai haka, Allah na to Allah kai mun zaɓe. Yau shi ne a wannan kujera, shi ne a wannan jam'iyya jagora na ɗaya, shi ne jam'iyyar take hannunsa. Shin abin alfahari ne? Kuma duk an zo an yi mubaya, an yarda, an yi wa juna nasiha, a zo Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu, Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu. Muna fata iyayenmu malamai da iyayenmu sarakuna da dukkan al'umma da a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kare wannan jiha tamu. Allah ya ƙaro mana albarka. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da suke hidimta addini, Allah ya musu albarka. Allah ya sake inganta addinin musulunci a wannan jiha. Sauran al'umma, Allah ya sa albarka a kan abin da muka yi. Kuma muna tabbatar za mu ci gaba da yin abin da ya kamata har zuwa lokacin da, ko kuma mu ce wa'adin da Allah ya. A yanzu dai mun yi rantsuwa da Ƙur'ani, in yau na faɗi na mutu ba wanda zai bi. Ko akwai? In na je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, me zan amsa? An danƙa mun amana, na ɗau Ƙur'ani ne rantsuwa ko? To me zan ce wa Allah? Duk ɗan adam ajizi ne. Kowa yana kurakurai. Kuma muna addu'a Allah ya yafe mana kurakuran wanda muka yi da sani da wanda muke yi ba mu sani. Amma ba shakka dole ne, haƙƙi ne a kaina zuwa wannan wa'adi 2027 da Allah ya yi, in yi abin da ya kamata kuma kare mutuncin al'ummar jihar. Abin da zai biyo baya wannan na Allah ne, kuma mun bar masa zaɓi. Na gode, salamu alaikum.
To alhamdulillah, jawabin